أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatunmu na Risalatul Huquq, inda muka tsaya a haƙƙus sam'i, kuma za mu tashi a haƙƙul basar, wato haƙƙin gani. In ban manta ba, a baya mun yi haƙƙullah, muka faɗi menene haƙƙin Allah akan ɗan adam, akan mutum, akan bawa, muka faɗi kuma haƙƙin kanka da kanka, sannan muka biyo a sahu ɗaya bayan ɗaya muna faɗin haƙƙoƙin da suka hau kan mutum a wanda suka shafi gangar jikinsa, wato haƙƙin hannu, haƙƙin idonsa ne, haƙƙin jinsa ne, haƙƙin hannunsa da sauransu. So yau kuma za mu yi bayani akan haƙƙin ido na gani kenan, ɓangaren gani. Imamu Sajjad alaihi salatu wassalam yake cewa wa haqqus sam'i, afwan, wa haqqul basari, shi haƙƙin gani na ido, an tughmidahu amma la yahillu lak, shine ka rufe sa, ka ƙi ganin abin da bai kamace ka gani ba. Wato duk abin da ya zama bai halatta maka kallonsa ba, to ka ƙi ganin wannan abun, ka rufe idonka a kansa, kada ka gassa, wato bai kamata ka gani ba. Wanda muna da abubuwa da yawa kamar yadda kowa ya sani, yadda muke faɗi dai a kowane karatu namu cewa Allah ba duk abin da Allah ya baka na ni'ima yana da hadafinsa a kai, kuma akwai amfanin da ya baka ka yi da shi. So haka nan gani ma yana da amfanin da Allah ya sanya ya baka ganin. Yawwa, amfaninsa shine kai mai shi ka kiyaye ganin abin da bai kamace ka ba, ka kiyaye wannan abin da bai kamace kan ba. Kowa ya sani, ba buƙatar in yi dogon sharhi in ce wai kaza ne da kaza da kaza da kaza, tunda ina magana da musulmai ne alal aƙalla, ba ina magana da wasu daban ba. To kuma duk musulmi yana da, musamman wanda yake jibantar malamai, yakan ji abubuwan da yawan da malamai suka nusar akan cewa wannan abubuwan bai kamata mutum ya gansu da idon shi ba, ko bai kamata mutum ya ji su ba, ko bai kamata mutum ya furta su ba, ko bai kamata mutum ya taɓa ba. Duka muna jin irin wayannan abubuwan. To ina nufin wayannan abubuwan da muke ji daga malamai wanda suke daddada mana kullum cewa bai kamata mu yi su ba, bai kamata mu gani ba, bai kamata mu ji ba, bai kamata mu taɓa ba. To su ɗin nan dai su ne dai ake so ka rufe idanunka a kansu, kada ka gan su, sai ya zama mai ka kiyaye haƙƙin ganinka wanda ya rataya a wuyanka. Sannan kuma sai aka ce abin da kuma kake ganin fa, abin da kuma aka yarje maka ka gani fa, ko kuma abin da idon naka yake iya gani ko ya gani, shi kuma wannan me ake so ka kasance dan tare da shi? Shine aka cewa, shine Imam Sajjad yake cewa wa ta'tabira bin nazari bihi, wato sannan ka ɗauki darasi, ka yi karatu na abubuwan da kake gani. Wato duk abin da kake gani ya zama kana iya ɗaukan darasi a cikinsa. Ka ga rayuwar wani saboda ya aikata kaza ya je ya zama kaza, ka ga rayuwar wani saboda kaza ya faɗa kaza, ka ga rayuwar wani yana son kaza, kaza ya faru. To kai kuma a ta wannan abubuwan da kake gani a zahiri da idanun nan naka, to ka ɗauki darasi a cikinsu, ya zama kai ka kiyaye ma kanka abin da bai kamata ya same ka ba, kuma ya zama ka kai kanka inda ya kamata ka je. Wato ta hanyar sa za ka iya ganin hanya mai kyau wadda ya dace ka bi, za kuma ka iya ganin hanya mara kyau wadda bata dace ka bi ba. To abin da ake so da kai a nan gurin shine ka ɗauki darasi. Shin wanda ya bi hanyar nan mara kyau da ya je me ya riska? Ka gani da idonka. Wanda ya bi hanyar nan mai kyau da ya je me ya riska? Ka gani da idonka. To yanzu sai ka ɗauke kai ma kanka hisabi, ka yi karatu a ciki, wanne ne ya dace da kai, wanne ne ya dace da kai? To sannan ne sai ka bi. Wannan dangane da abubuwan da aka rage maka gani kenan, ko kuma kake iya gani. Saboda akwai uzuri, wani lokacin abin da bai kamata ka ganin ba yana iya faruwa sudfatan lokaci guda kawai, sai ya zama kuma kai kuma Allah ya kai idonka wato wurin sai ka gani, amma ba da tunanin za ka gani ba. So wannan akwai uzuri. So amma dai ka gani ɗin kana sane kuma ka ringa gani ɗin, to bai kamata ba. Ya kamata ka kiyaye wannan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Karatunmu Na yau shi ma ya zo ƙarshe a nan kenan. Insha Allahu rabbi, sai kuma karatunmu na gaba wanda muke tunanin za mu yi karatu akan haƙƙul yadaini, wato haƙƙin hannayen mutum da Allah ya bashi guda biyu. Haƙƙin hannayen mutum da Allah ya bashi guda biyu. Hannayen nan naka da Allah ya baka, shin me yasa ya baka, kuma me ya kamata kai da su, me ya kamata kai da su? Wannan shine karatunmu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.